Hajiya.
Ina jin ka.
Dama na zo sanar da ke cewa zan ƙara aure ne.
Aure kuma? Haba, da yaushe kai wannan auren da har zaka ƙara aure? Shikenan abin duk da kake samu a aure zai ƙare kenan?
Wallahi da Sakina da Nabila sun haɗe min kai ne gaba ɗaya, na kasa gane kansu. Shi yasa naga ya kamata in ƙara aure.
Wannan kaɗai shine dalilin da zai sa a ƙara aure? Kawai ka ɗauki mataki a kai mana, kai maganin abin.
Ai kullun Sakina ziga Nabila take. Yanzu amma idan na ƙara auren nan, to duk za su shiga hankalinsu.
To ni abin nake gani, kawai ka saki Sakina. In ya so ita Nabila idan ta ga ita kaɗai ce, dole ne ta baka hankalinta.
Amma sai na yi auren tukunna, idan na yi auren sai in aiwatar.
A gaskiya ba na son auren nan. Haba, ina za ka kai mata uku?
Ai Umma, daga wannan Allah da ba zan ƙara wani auren ba.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Haba malam, kai ma ka san wasa kake yi.
Wasa nake? To shikenan, za ki ga wasa.
Wai dan Allah da gaske kake yi?
Ƙarya zan yi? Kuɗin auren ne bani da shi? Ko kuma a'a 'yan matan ne kike tunanin cewa ba zan iya aura ba? Ai ko mata 10 nake so in aura a rana ɗaya zan iya yanzu. Ki ma dai kin sani.
Ahmad, wai dan Allah dan Annabi kai baka da wani aikin yi da ya rage maka a duniya sai kawai auren mata?
Sakina kenan. Kin gane? Kanki ake ji. A halin da ake ciki ma ni yanzu. Zance zan yi. Sai na dawo.
Ka daina irin wannan abun fa. Ahmad! Wai da gaske yake ne?
To gashi ga kina ganin ya fita. Da gaske yake yi mana.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya haƙuri na maka tsaye ko?
Ai ba damuwa.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa. Ai zan iya tsayuwa a nan gurin ina zaman jiranki. Har damuna ta ƙare a kaina.
Kai kai, da ina da kuma za akwai daɗin baki. Yanzu fa na tabbata duk a cikin matayen ka gaya mu kowace wannan kalma.
Ku kuma mata ba ku da matsala illa zargi. Sannan kafin a fahimtar da ku magana da wahala.
Ba haka bane.
Haka ne mana.
Ya haƙuri, sorry sir. To, ya magana auren mu?
A gaskiyar magana ba za ka auri yarinyar nan ba.
Umma, saboda me?
Na sa an yi bincike a kanta. Kaga kuwa auren irin wannan yarinyar yana da haɗarin gaske.
Haɗari kamar ya, Umma? Umma, kin san lokacin da ka ɗauko magana aure fa za a yi. Munafukai kullum burin su ɓata. Me aka zo aka gaya miki?
Ba wasu munafukai. Na gaya maka bincike na sa aka yi a kanta. Ba wani ne izo har gida ya gaya min wani abu a kanta ba. Ina so in tabbatar maka da cewa uwar yarinyar nan sai abin da ta ce da ubanta. Saboda haka sai abin da ta ga dama ake yi a gidan nan. Ya za a in yadda ya yarta ta mai da kai haka? Ai ba zan yadda ka auro yar da za ta mai da kai irin wannan ba.
Umma, yarinyar nan ba haka take ba. Tana da halaye masu kyau. Kuma ina son ta. Shi yasa nake son aure ta.
To dole ne sai ita? Tun da dai ka dage sai ka yi auren nan, ashe ka nemo wata mana. Ka rabu da wannan yarinyar.
Umma, ga wacce nake so. Sai yanzu in karkata akalata kuma in koma gurin wata daban in ce ita zan aura. Bayan na yi mata alkawari mutanen gidansu da sun amince.
To ka san wani abu? Domin ina jin bata gaya maka ba. Bazawara ce fa, watan ta 9 da aure, auren ya mutu. Ta fito daga gidan mijin da cikin mutumin ta zubar. Aka yi ta shari'a. Kaga ku auren irin wannan bai dace ba.
Umma, wannan magana babu gaskiya a ciki. Magana bazawara bazawara ce. Amma gaskiya ba taɓa zuwa da wani ciki ba. Masu gaya miki wannan magana ba su faɗi gaskiya a nan ba.
To shikenan, ƙarya suke, kai ne mai gaskiya. Ka kawo min ita in ganta.
Ni ban ga kina irin fargaban nan na zuwa ganin surukai ba.
Me zai sa ni fargaba da faɗuwar gaba bayan ina tare da kai? Ai ina tare da kai ba na wani fargaba.
Ashe nan gaba kaɗan kenan zaki fargaba. Saboda in na kai ki gurin mahaifiyata fita zan yi in ba ku guri ko biyu. Kin ga bana nan.
Ko ɗaya, mahaifiyarka ai mahaifiyata ce, ba abin da zai sa ni fargaba a gabanta.
Ina fata kina sanar da abubuwan da suka rage ne.
Eh, abubuwan da suka rage ɗan kaɗan ne. Daga ka kai ni gidanku, ƴan uwanka su zo gidanmu, a sa rana, a ɗaura aure in tare shi kenan abin da ya rage.
To amma ko ban ji kin yi magana kayan lefe ba.
Kin manta?
Ko ɗaya ba manta ne ba. Na san lefe yana firgita ku maza. Shi yasa kawai ban gaya maka, ni kuma ba na sa abin da zai firgita min kai.
Ahmed yaro ne mai taurin kai. Ina fatan ke ba za ki zama kamar shi ba. Abin da na gaya masa ya ƙiji shine cewa ya rabu da ke. Ba na son ya auri yarinya irin ki. Kallani sosai, abin da kika ji haka na faɗa. Saboda haka ina shawartar ki da ki ja da baya, ki je ki nemi aure gurin inda aka baza hannu ake maraba da soyayyaki.
Hajiya kenan. Ahmad ya baza hannayensa hannu biyu ya karɓe ni. Kuma hannayensa kaɗai nake da buƙata. Duk duniya bana wani son da nake wa Ahmad.
Ahmad ɗana ne. Saboda haka ina gaya miki zaman gidansa ba zai miki daɗi ba tunda ko bana son ki. Saboda haka ki ja da baya tun kina da daraja.
Hajiya kenan. Gaskiya na gaya miki ba zan iya janyewa ba. Don buri na ɗaya ne tak yanzu a rayuwar duniyar nan shine in auri Ahmad.
Kada ki tsammanin ko ina gwada ki ne don in ga irin son da kike wa ɗana. Gaskiyar lamari na gaya miki, kar ki kuskura ki ce za ki shigo gidansa don ba zai miki daɗi ba.
Ai Hajiya, gidan Ahmad ko kurkuku ne. Na shirya masa duk rintsi duk wuya. A kowane irin siga zan zauna a shi a gidan Ahmad.
Yarinya, baki san rintsi ba. Ina tabbatar miki da cewa baki san rintsi ba. Saboda haka zaman gidan nan ba zai miki daɗi ba a matsayinki na wacce ba na so, ba na ƙaunar ɗana ya aure ki. A hakan zai aure ki? To wannan kaɗai ya isa ya share miki hanyar nadama. Ina gaya miki.
Ba tabbas.
Har yanzu biki ce komai ba.
Me kake son ce maka?
Game da abin da kuka tattauna da mahaifiyata mana.
Kana nufin za ta ce ban mata ba ne?
A'a, ai da abin da nake so mahaifiyata tana bani goyon baya wajen samun shi.
Gaskiya ne, don ka yi sa'ar mahaifiya.
A ke ma kin yi sa'a surka ne. Allah sa ita ma ta yi sa'a.
Insha Allah, don zan mata biyayya iya gwargwado.
Me ya faru?
Wallahi mami, matan nan in gaya miki biki ganda ta dinga zagi na ba, tana ta ci min mutunci.
Me kika ce mata ke kuma?
Abin da ke ma kin san halina? Ai ban raga mata ba, duk maganar da ta gaya min sai na ba ta amsa a daidai kan maganar.
Yawwa, kin kyauta min. Da baki mayar mata ba, da na saba miki.
Mami, ni ma da su ma zan yi a kai na asibiti saboda bacin rai.
Ai na san
Ai duk duniya babu wanda ya isa ya gaya min maganar da bata yi min ba in ƙyale shi, dole sai na mai da martani, ke ma kin sani.
Kin ga abin da nake so da ke. Ɗamara zaki yanzu. Wannan matar ba tare da ɓata lokaci ba ta gane kuskurenta.
Yawwa mama na. Okay, oh mama na. Ai wallahi sai na mata gashin kuma. Sai ta gane kuranta, sai na gasa mata aya a hannunta.
Yawwa, na san abin da na haifa. To Jamila, yau zaki tafi gidan mijinki. Kuma kin san can gidan akwai wasu matansa da zaki tarar. Saboda haka baki san irin karɓar da za su yi miki ba. Kin ga don haka kina buƙatar wani makami da za ki riƙe ki cike da shi gidan nan. Na biyu, za ki matuƙar ƙuntata a gidan nan. Kar ki raga kowa sai wanda ya raga miki. Kin ji abin da na gaya miki?
Na ji mami, na gode. Insha Allahu za ki same ni mai ɗaukan mataki. Ba zan taɓa rayuwa a gidan mijina a ƙuntace ba. Duk wacce ta ce min kule zan ce mata cas. Kuma in tsohuwan nan ta nuna min hannu wallahi sai na tauna yatsa. Har ƙashin sai na fasa wallahi na tsotse jinin. Kuma matan shi? Haba, ake san ni wargi ce daidai ƙugun kowa. Duk wanda ya taɓo ni ya san ya taɓa bala'i.
To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta farin ciki.
A gare ka dai.
Wai me yasa kuke haka ne?
Ah, to ranar farin ciki kace. Mu ce maka muka yi muna farin ciki?
Gaskiya ne darling. Kai ne kake cikin farin ciki yau. Saboda Allah ya ɗaga darajar ka ya baka Jamila.
Su daraja manya.
Ko ta ɗauka mu san ita bazawara ba ce.
To ai ba Sani na bazawara shine abin tambaya ba. Abin da ya fito da ni daga gidan tsohon mijina shine abin tambaya a gare ku.
Wannan ke ya shafa, mu nan bai shafe mu ba.
To mu zuba mu gani.
Bismillah.
Na ga alaman ba ku da seti. Sai na seta muku zama a cikin gidan nan.
Kin ga ke Jamila, ki je ki saita tsohuwa zama ta gida kafin ki da ki saita mana.
Ke?
Ki Allah
Wannan wani irin abu ne? Wai me yasa kuke irin wannan rashin mutunci ne? Ko kwana ɗaya ba ta yi a gidan nan ba, amma kuna neman ku ɗaga mata hankali.
Amir, kana nufin cewa za ta raina mana hankali ne mu zauna muna kallon ta mu yi shiru? Bata isa ba wallahi.
Sakina, Sakina.
Kaga malam, karka min ihu. Karka min ihu. Yawwa. Ke kin isa? Ki je ki saita tsohuwa a gida Ki Allah rainin
Na isa hannafi. Za mu zuba ni da za a ga wanda zai kwashe.
Bismillah.
Banzawa wuya. Kina da muhimmanci a gurin shi ya ƙaro ni? In kina da muhimmanci ya ba miki biyu ba. Kina da muhimmanci ya auro ni? Ai kin auro bala'i, an auro miki bala'i. Za ki ga bala'i da kafai. Wallahi sai ta ga annoba.
Kin gane? Abin da zan yi yanzu, zan canja miki gida.
Shikenan ma.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yau ku ne? Yau sannun ku da zuwa. Lafiya lau. Ina gajiya. Ya gidan? Sakina? Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yawwa.
Yawwa.
Ya gidan?
Lafiya lau wallahi.
Lafiya dai ku?
Lafiya. Wallahi Hajiya, akwai matsala.
Subhanallahi. Matsala kamar yaya?
Wallahi Hajiya, Ahmad dai tun da ya wannan amaryan ya ware mata gida bai haɗa mu waje ɗaya da ita ba. Shikenan abubuwa suke ta caccanjawa. Ƙarshe ma yau kusan kwana 3 kenan bai zo gidanmu ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kin ga irin abin da nake jiya masa tsoro game da yarinyar nan ko? Ba yadda ban yi ba in hana yaron nan auren yarinyar nan. Far ya ƙe ƙasa ƙasa ya nace sai ya aure ta. Gashi nan irin abin da nake jiya masa. Ni kai na rage zuwa gidana.
Ni yanzu tsoron ma da nake, Hajiya, ba wani abu ne. Kin ga yarinyar na yan bariki ce, kar ta jefa ta mai da shi mijinta ce.
Ai ba zai yiwu ba. Ina ai ba zan bari ba. Ina raye ya zama mijinta ce? Ba zai yiwu ba. Bari zan je in same ta.
Da kanki?
Da kaina zan je gidan. Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Yawwa.
Na wuni?
Lafiya. Shiga ki mun magana da shi saboda akwai abin da ya kawo ni.
Baya nan.
Baya nan, ina ya je?
Ya fita.
To ki buga masa waya, ki gaya masa duk inda yake ya zo, ga na zo ina son ganin sa.
Ba ni da lambar shi.
Kamar ya baki da lambar sa?
To ƙarya zan miki, Hajiya? In ina da lambar shi zan baki mana. Sai ya canza sabon layi.
Ya hakika kafin fito na kira shi ban same shi ba, amma ƙarya ne ke ki ce baki da lambar sa. Isasshiya.
To shikenan Hajiya, tunda biki yadda ba. Ni gaskiya na gaya miki.
Yaro kenan. Kin ga, kada ki ɗauka kin cimma burinki a gidan ɗana. Kin ga idan kika yi haka kin yi babban kuskure. Kin ji na gaya miki.
Hajiya, buri ne nan kuma? Ai na riga na cimma burina in dai a gidan ɗanki ne.
To To shikenan, za mu gani.
Sai gani sai hange. Ah, daga baya kenan. Ai tun da kika ce ba kya suna, wallahi kin taro match. Allah ya sa kin tana da filin bugata. Dan renin wayan tsohuwa. To, mijina sai yadda na yi da shi kuma ba za ki gan shi ba, nan ba shi kuma ba za ki samu ba. Da gangan na sa shi ya canza layi. A haka kawai. Ba ya shiga rayuwar ki ke da kike tare da mijinki. Kawai ku dinga sa mutane ido, kuna sa sarkan ku ido.